Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Da Ni Ta Dace. Wanda marubuciya Miraji ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Amir ya mata murmushi ya koma inda ya baro, bai san me yasa jinin shi ya haɗu da yarinyar ba. Yana jin ta a jikin shi kamar ya ɗau 3 to 4 years. Ba su daɗe zaune ba aka musu umarni da sanya belt. Amir daga nesa yake jaddada mata yadda za ta saka belt ɗin. Dariya ta yi daga inda take ta ce, "An faɗa maka ni baƙauyiya ce? Ka faɗa min duk Gebi waye wayayye?" Zaro idanu ya yi ya mata zunɗe da Samir. Ta taɓe baki tare da ɗaga kafaɗu, ya mata alamar za ta sha duka. Ba ta san lokacin da ta ce, "Cap, ai sai dai kai, ni ko mai duka na, ni ko mai duka na sai ruwan sama." "Ke?" Samir ya yi magana cikin ɓacin rai tare da buɗe madaidaitan idanunsa a kanta. Kwarjininsa ya cika mata idanu, sai ta nemi tsiwar ta rasa, ta turo baki kawai ta yi shiru. Tsaki ya ja ya ce, "Sai na jefar da ke ta windo idan kika sake ko da motsi a nan. Kin cika wa mutane kunne kamar ke kika fi kowa baki." Ya ɗauke kansa ya koma kamar yadda yake da, ta harare shi kamar idanunta za su zazzago. Duk abin da suke yi a idanun Amir, ya mata dariya tare da gwalo, shi ma ta galla masa harara. Da sallama ta shigo ɗakin barcinsa, ya amsa mata yana rufe fayil ɗin da yake dubawa. "Alhaji, barka da aiki." Cewar Gwaggo tare da zama a kusa da shi. Cikin sakin fuska ya ce, "Barkanki dai." Ta tattare fayil ɗin ta ajiye su a inda aka saba ajiye su idan an gama aikinsu, sannan ta dawo ta zauna. "Alhaji, ka ce in zo kana son magana da ni." Ya ɗan jinkirta sannan ya ce, "I, dama kan batun auren Samir ne, ina son ki min lissafin komai. Ko kuma ku je ku haɗa duk abin da ake buƙata na ɓangaren akwati da duk abin da ake buƙata. Ina so mu zauna a shirye. Yana dawowa da sati 2 za a yi auren. Na yi duk abin da ya dace, har na tura malam nawa gidan su yarinyar. Kasancewar unguwarsu ɗaya, mutuncin malam ɗin a gurin babanta ya sa aka ce an ba mu yarinya. Yanzu gobe ko jibi zan je gurinsa ya min jagora gurin mahaifin nata. A yi komai a wuce gurin. Amma" Ya ɗaga mata hannu ya ɗaura da faɗin, "Tashi ki fice min daga ɗaki." Za ta sake yin magana ya dakatar da ita tare da nuna mata ƙofa, dole ta fice don matuƙar ta matsa zai janyo musu tashin hankali. Kasancewar Maryam bata taɓa shiga jirgi ba ya hassasa firgicewarta a lokacin da jirgi ya yi nufin tashi. Ta saki ƙara tare da ƙanƙame jikinta ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wayyo Allahna." Bata san ma ta afkawa Samir a jiki ba saboda firgici, jikinta sai rawa yake. Duk da da yawa daga cikin mazauna jirgin sun yi ta addu'o'i a yayin tashin jirgin, amma hakan bai hana muryarta bayyana fiye da na kowa ba. Har ta ɗauko hankalin Amir da wasu daga cikin mutane. Ganin yadda ta tsorata sai ta dawo abin dariya a gurinsu, saɓanin gurin Samir da haushi da takaici ya turnuƙe shi. Da yana da iko da ya jefo ta daga jirgin ta faɗo ƙasa, ko a ruwa ma ta faɗi bai da asara. Cikin fusata ya fizge ta daga jikin shi ya buga ta da seat, ta saka ihu na biyu. Cikin fushi ya ce, "Stupid villager." Amir bai ji daɗin hakan da yayan shi ya yi ba, bai san me yasa yake da ɗaukar abubuwa da zafi ba. Tasowa ya yi bayan jirgin ya daidaita ya nufo su yana cewa, "Subhanallahi, sannu Maryam, mene ne?" A hankali ta ɗago idanunta da suke hawaye ta kalle shi har da kuka. "Me ke faruwa ne, bros?" Wai kulawa yabawa. Shiru Samir ya yi tamkar da dutse ake magana. Wani dattijon Bafulatani ya kada baki ya ce, "Hai, amma aradun Allah ba kai kyawun hali ba. Ita mace in ba a zamar mata garkuwa ba, ai ko ba za a zalunce ta ba. Daga ta yi ihu, ihun ma addu'a fa ta yi. Yo wannan lamari ko harɗo ba sai ya yi cara ba kamar zakara." Samir daɗa tamke fuska ya yi, ya lumshe idanun shi tare da kwantar da bayan shi a kan seat. Amir ya sauke ajiyar zuciya cikin tausayawa ya ce, "Are you okay?" Duk da ba bokon ta yi sosai ba, amma ta fahimci abin da yake nufi. Ta gyaɗa masa kai tana share ƙwalla cike da rauni, tausayinta sosai ya sake kama Amir.
Ya ga ba zai iya barinta a gurin ba, ya maida dubansa kan Samir cikin tattausan lafazi ya ce, "Please bros, ka koma seat ɗina, za ka fi samun yadda kake so." Kamar ba da shi ya yi ba, sai da ya nanata ba tare da ya buɗe idanu ba ya ce, "And you?" Ya saki murmushi mai sauti ya ce, "Zan zauna a nan." "Are you mad? Da wannan sharar?" Ya ce cikin ɗaga murya tare da nuna Maryam. Da sauri ya ce, "Please calm down, bros. I can manage." "How could you? Ni ma ka san me yasa na zauna ba tare da tsoron wata cutarwa ba?" Amir dai ya kasa cewa komai. Ya ci gaba, "To don na kasance antibacterial ne." Baƙin ciki ya turnuƙe Maryam, tana son yin bala'i tana shakkar yin ta a halin da take. Ganin rayuwa ne ko mutuwa, da ƙyar ta yi ƙarfin halin cewa, "Sai dai ni kuma corona ce, na ci miliyan ba dubu ba, mai ceton ma na cinye." Hannu ya ɗaga zai shafe ta da mari, Amir ya saurin riƙe hannun shi yana masa magiyar ya bari. Mugun kallo ya mata ya tashi daga seat ɗinsa. Dattijo mai suna Iroji ya ce, "A radin Allah wannan ba ɗan ɗakin Allah na nufa ba, da sai na maida hannunka tsumagiyar shaɗi." "Yi haƙuri baba, ba za a yi haka ba." Amir ya ce yayin da yake zama a kan kujerar da Samir ya tashi. Iroji ya ce, "To kuwa wannan aikinsa ba zai karɓu. Wannan aikinsa ba zai karɓu wala jidala wala fusuƙa aka ce a hajji, to wannan du ya haɗa." Iroji sai mitarsa yake yi amma Amir ya yi shiru, Maryam yake kallo yadda take cika take batsewa. Dariya ma ta bashi. Daga gani za ta yi tsiwa, ya hango hakan a idanunta. "Ki yi haƙuri da yayana Maryam, shi haka halayensa suke. Ke kuma saɓanin haka kina da sauƙin hali, dole ki tsani zafafawarsa, muguntarsa dai. Da tsayi kamar bishiyar kwakwa." Yadda ta yi maganar sai da Amir ya kwashe da dariya ya bi ta da kallo. Tun da suka isa ƙasa mai tsarki ba ta sake ganin Samir ba, jifa-jifa takan ga Amir. Ba ta taɓa tambayarsa Samir ba, shi ma kuma bai taɓa yi mata da taɗin shi ba. Ibadu suke yi tuƙuru, Samir duk addu'o'in da yake yi babu wanda ya fi dagewa a kanta kamar Allah kar Allah ya tabbatar masa da auren Aiman. Kar Allah ya tabbatar masa da auren Iman, domin shi a tunaninsa yaudararsa ake yi, ita ɗin ce dai, domin har ya taho ƙasa mai tsarki ba ta bar shige masa ba. Ita ta shirya masa breakfast ma a safiyar ranar da zai bar Najeriya. Amir kuwa kullum addu'arsa a kan iyayensa da kansa da ƙasarsa, sai kuma fatan yin nasara a kan babban burinsa, shi ne tafiyarsa aikin soja. Ya ƙwallafa wannan abun a ransa. Ita kuwa baiwar Allah Maryam kullum tana addu'o'in alheri ne wa iyayenta da malamanta da ƙasarta da ma kanta. Tana yin addu'ar samun damar shiga gasar ƙasa da ƙasa, shi ne babban burinta. Bari mu bibiye su mu gani burinsu yana cika. Cikin jama'a ta kutsa ta samu matsaya yayin da ta ɗaga hannayenta sama tana kwararo addu'o'i kamar yadda ta saba. A ƙarshen addu'o'in har ta sauke hannunta sai ta yi saurin ɗagawa ta ce, "Ya Allah, ka shiga tsakanina da wannan azzalumin Samir Gebin. Ka raba haɗuwarmu, ka yi iyaka a tsakanina da shi a nan. A nan ko a jirgi ko a Najeriya, idan kuma ka haɗa mu, Allah ka ban dama a kan shi don kar ya sake cutar da ni." Ta sauke hannunta tare da juyawa ta bar gurin tana ambaton Allah. Samir Gebi da yake gefenta ta yi maganar cikin rashin sani. Ya bi bayanta da kallo har ta ɓace wa idanunsa da suka canza launi. Da ƙyar ya samu ya haɗa addu'o'insa saboda baƙin cikin da Maryam ta ƙunsa masa. Har ya juya shi ma zai tafi sai zuciyarsa ta ingiza shi ya juyo. Bayan ya ɗaga hannu ya ce, "Allah ka sake haɗa ni da yarinyar nan." Yana so ya faɗi sunanta amma ya manta, sai ya nutsu kaɗan. Sai ya nutsu kaɗan da gaggawa sunan ya dawo masa. Maryam, ka kuma ban iko mai ƙarfi a kanta. Ya sauke hannayensa yana mai tuno kalar wulaƙancin da zai yi wa yarinyar matuƙar an amsa masa addu'arsa. Alhamdulillah, aikin hajjinsu ya kammala. Yayin da aka fara jigilar mahajjata zuwa ƙasashe daban-daban a wannan duniyar. Misalin 12 na safe jirgin Amir, Samir da Maryam ya sauka a Najeriya. Ta kowane fanni 'yan uwa da iyaye sun zo domin ɗaukar 'ya'ya ko iyaye ko ƙannensu da sauran 'yan uwan da suka samu damar sauke farali.
Cikin farin ciki Maryam ta isa ga iyayenta yayin da take zubar da hawayen murnar ganin su. Su kansu iyayen nata ji suke kamar su cinye ta don murna. Gwaggonta har da kuka kamar yadda Maryam ɗin take yi, sai da Abban Maryam ya dakatar da su cikin hikimar zance. Nan dai suka rankaya zugar latsetsiyar motar da take ɗaukar idanu saboda walwali. Suna zuwa direba ya buɗe yana mai girmama su. Maryam ta tsaya tana bin direban da idanu. Abbanta ya ce mata shiga mana. Ta kalli Abban da tambayoyi fal a bakinta amma bai ba ta damar hakan ba. Ya girgiza mata kai, dole haka ta yi shiru ta shiga suka wuce gida. Mamakin wannan lamarin Maryam take yi sosai a cikin ranta. Sai dai a kan dole ta ja bakinta ta yi shiru tana kallon ikon Allah. Ta dai adana tambayoyi masu yawa a ranta da za ta yi wa mahaifinta. To a gidan ma abubuwan mamakin da ta gani sun rikita ta, musamman yadda gidan nasu ya canza tamkar ba shi ne gidansu da yake shirin rushewa ba. Tun daga ƙofar gida har ƙuryar ɗakunan gidan babu inda bai ga canji ba. Ta so ta danne tambayar a ranta har zuwa lokacin da Abbanta zai ba ta dama, amma ta kasa. Fitowarta daga wanka tana zaune a kan sabuwar katifar da aka canza mata a ɗakinta. Tana shafa mai. Ta kalli gwaggonta da take ciro mata kayan da za ta saka ta ce, "Anty, ni dai na kasa haƙuri." Ta ajiye kayan da ta ciro mata ta zauna kusa da ita ta ce, "Game da me fa?" "Wasu canje-canje nake ta gani daga dawowata." To da dai iya gidan nan na gani a gyare, sai mamakina ya taƙaita. Duk da gyaran bai yi kama da wanda mahaifina zai iya ba. Ko ba ki lura da tsadaddiyar motar da aka ɗauko mu a ciki ba ne? Har fa da direba. Murmushi Nafi ta yi ta ce, "Duk na gani." Ta tsakare ta ce, "To ta yaya, ta ina duk muka samu waɗannan canje-canjen? Kar ki manta fa dare ɗaya Allah kan yi bature." "Ban fahimta ba." "Yanzun dai ki bar maganar nan, za a yi ta amma sai kin huta. Bai kamata haƙurinki ya gaza da wuri haka ba." Za ta yi magana Umminta ta shigo tana cewa, "Ki yi sauri ki zo. Ga maƙwabta sun zo gaishe ki, babanki Muntari ma ya zo." Cike da ladabi ta ce, "To Ummi." Ta yi saurin kammalawa ta sanya kayanta ba tare da ta sake tambayar Gwaggo Nafi ba, amma zancen take tattaunawa da zuciyarta. Hidima sosai aka yi a gidan su Samir na tarbar su. Gidan ya cika sosai da 'yan uwa da abokan arziki da suka zo yi musu sannu da dawowa. Abin da ya fi ɗaure wa Samir kai shi ne yadda aka wuce da shi gidan da yake cikin jerin madaidaitan gidajen da suke cikin gidan Alhaji Hassan Gebe. Bai ankare da hakan ba sai bayan da aka buɗe mishi ƙofa ya fito, da kallo ya bi gurin. Sannan ya dawo da kallonsa ga direba. "Kai, me za mu yi a nan?" Cikin rusunawa ya ce, "Yallaɓai, Alhaji ne ya ce a wuce da kai nan." "Ba ka ban amsata ba malam, cewa fa na yi me za mu yi a nan?" A tsorace ya ce, "Bai sanar da ni komai ba yallaɓai, iya abin da ya ce da ni kenan." Bai sake cewa komai ba ya fara tafiya cike da zafin nama irin na ɓacin ran nan. Yana ƙarasowa ƙofar shiga ya dake ta da ƙafa, ba ta buɗu ba duk da a buɗen take. Ya sanya hannu ya murɗe hannun ƙofar, ƙofar ta buɗe ya cusa kai ciki. Cak ya tsaya a tsakiyar falon yana bin ko'ina da kallo. Duk wani planning nasa game da irin gurin da ya duk wani planning nasa game da irin gurin da yake son zama, babu abin da baya nan a cikin falon. Sak planning ɗinsa hatta fenti sky blue and white ne, kama da kujeru, labulayen falon duk white da sky blue ne. Dukiyar da aka narkar a iya dining area ba ƙarama ba ce, sai ka kalla ka sake kallo saboda ƙawatuwarsa. Yanayin wutar da take haske falon ma blue ne da fararen ƙwayoyi. Carpet kuwa kana sanya ƙafa take lotsawa, ita kanta nau'inta blue ne zalla ba sirki. Sanin irin yadda falon nan ya ƙawatu sai wanda ya gan shi, ga babban enlargement ɗin shi da yake manne a jikin bangon falon. Sanye yake da kayan ƙwallon cricket riƙe da sandar a hannun shi, fuskar nan ba yabo ba fallasa. Sama ya haura a hankali yana nazarin abubuwan da gidan yake ƙunshe da shi. Ƙofofi ya fara buɗewa yana kallon ikon Allah. Ɗakunan barci biyu a ɓangaren daman shi, haka nan biyu a ɓangaren hagun shi, kowanne an maƙara dukiya ne a ciki kamar ba za a mutu ba. A tsakiyar bedrooms guda huɗun dama da hagu ya buɗo wata ƙofa. A nan murmushi ya bayyana a kan fuskarsa duk da ransa a ɓace yake, kasancewar ya san me ya jawo aka killace rayuwarsa a cikin wannan gida.
Wani haɗaɗɗen gurin wanka ne mai matuƙar ƙayatarwa kamar a ƙasar Turai, yayin da garai-garai ɗin ruwan suke walainiya a cikin shi. Ya ba da wani kalar blue mai ban. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.